علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka mu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu anhu da ke nan Sakkwato, birnin Shehu. Yau muna maraicin Asabar, 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1437, wanda ya dace da 17 ga watan Jun na shekara ta 2016. 18 ko? Mun kammala tafsirin Suratul Isra jiya. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi daga farkon Suratul Kahf. Bismillahir Rahmanir Rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Wannan sura ita ke kira Suratul Kahf, saboda a cikinta akwai tarihin Ashabul Kahf. Ashabul Kahf wasu matasa ne su bakwai da aka yi su a wani gari da za mu yi bayani a nan gaba, kuma a zamanin wani sarki wanda za mu faɗi sunansa nan gaba. Sai ya kasance ana shirka, ana kuma ƙoƙarin a tilasta su yin shirka, su kuma muminai ne masu tauhidi. Kuma ya zamanto ana barazana ga rayuwarsu, wanda ya sa suka gudu domin su tsira da addininsu da mutuncinsu da kuma rayuwarsu da lafiyarsu. Sai suka yada zango cikin wani kogo mai faɗi mai yalwa, suka kwanta don su huta. Cikin hikimar Ubangiji sai Allah ya jefa masu bacci na shekaru 309. Wannan labari ne mai ban mamaki da aka yi shi bayan wucewar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To lokacin da mushrikai suka zo neman fatawa wurin Yahudawa cewa da me za mu ƙure Muhammad, tunda ku kuke da ilimi, ku faɗa mana abin da za mu tambaye shi Sai suka ce ku yi masa tambayoyi guda uku. Ku tambaye shi labarin wasu matasa waɗanda suka tafi aka daina jin labarin su, wani al'amari ne ya faru gare su. Sannan ku tambaye shi labarin wani jaulan, wani sarkin yawo wanda ya yawaci duniya ya yi wasu ayyuka, wane ne shi? Suna nufin labarin Zulkarnaini. Sannan ku tambaye shi ar-ruh, me ruhi, me rayuwa. Idan ya ansa muku waɗannan tambayoyi to shi annabi ne, in bai ansa ba ku yi masa abin da kun ga dama, ɗan baranda ne, ƙarya yake. To da suka zo sai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka aika wakilansu guda biyu suka yi manzo Allah waɗannan tambayoyi. Sai manzo Allah ya ce ku je ku dawo gobe zan ba ku amsa. Shi kuma ya saba waɗannan kwanukan kullum Jibrilu yana kawo masa ziyara. To in Jibrilu ya zo sai ya tambaye shi. Da ya faɗi haka Allah bai ba shi ikon da ya istisna'i, bai ce insha Allah ba. Ce aka ku zo gobe zan ba ku amsa. Don haka da gobe ta yi ya jira Jibrilu har dare, har ya fara hamma, har ya bacci, Jibrilu bai zo ba. Aka waye gari ya tashi, Jibrilu bai zo ba. Kwana uku Jibrilu bai zo ba. Sai da aka kwana 15 sannan Jibrilu ya zo ya ce ai ka wahalar da mu Jibrilu, har na shiga wata damuwa. Sun zo yau, sun zo gobe, sun zo jibi, sun zo gata. Sai Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Amma ba kai laifi ba, wazkur rabbaka idza nasita wa qul asa an yahdini rabbi la aqraba min hadha rashada. Sai Allah ya sauka masa wannan sura ya bashi ansoshin waɗannan tambayoyi da suke yi. Ta amma abin mamaki, duk da an amsa tambayoyin sun musulunta? Ba su musulunta ba. Ta amma dai an bawa manzon Allah darasi, mu ma an ba mu. Ta duk abin da za ka yi, kai togiya ka ce da izinin Allah. Kar ka taɓa cewa zan yi abu kaza gobe sai ka ce insha Allah. Allah ya ji kan Shehu Kangiwa, gwamnan Sokoto zamanin jamhuriya ta biyu, 79 zuwa 81, 81 ya rasu. Dan jarida yana hira da shi New Nigeria lokacin. Bayan doki ya kada shi suna polo a Kaduna, ya take shi, ya ga mutuwa a fili. Sai ce ka gani na ce zan je Sokoto gobe, amma ban ce in Allah ya so ba. To kaga shi mumini kullum yana da wannan arashi cewa sai fa Allah ya so yake. To amma wani lokaci sai shi ya mantar da kai. Sai Allah ya ce wazkur rabbaka idza nasita, in ka manta da ka tuna yi ba zaka ce in Allah ya so. Baka duk abin da kace zan yi, to can daga baya in ka tuna ko bayan awa 8 sai ka maza ka ce insha Allah. Eh, insha Allah. An ce da ustazu zaka zura da gudu, ya ce insha Allah. To wani saboda ganin aiki insha Allah sai dawo komi ba sai ya ce insha Allah. Zai yi ta zai je ya dawo sai ya ce ai ba daɗaya ba zan yi in dawo. Sai matarsa ta ce ka ce insha Allah. Sai ya dariya, wai to nan da inda zai je ya dawo sai je faɗi ya kare. To bayan ɗora shi wani zuwa ce ɗori an ka ba ce insha Allah. Duk magana da ka ce insha Allah. Yanzu ya ga ake insha Allah. Wannan sura sura ce da ta sauka a Makka kamar yadda muka gani, tunda mun ji labarin cewa mushrikai ne suka yi tambaya har aka saukar da ita, kuma tana cikin surori masu bayyanannar falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya hardace ayoyi 10 na farkonta, hadisin Abu Darda wanda ya zo a Sahih Muslim, to Allah zai kare shi daga fitinan Dujjal. Akwai ruwayan da ta zo ce ayoyi 10 na ƙarshenta. Kaga dai kina abin da a mafi kyau ka haddace 10 na farko da 10 na ƙarshe. To akwai hadisi mai nuna cewa in ka haddace ta gaba ɗaya za ka samu aljanna. Don haka duk wanda yake da ƙoƙari ya haddace ta. Har da ta kuma ba ta da wuya, saboda me? Saboda akwai falala da ta zo a Mustadrak na Hakim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, cewa duk wanda yake karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a, Allah zai haska masa Juma'a biyu nan gaba. Zai haska masa zuciya, zai haska masa kasuwanci, zai haska masa al'amuran rayuwa. To kaga shi inda mumini zai karanta ta kowace Juma'a ba ta waya har da cewa ba ta masa wuya ba. Shi yasa kusan galibi duk Qur'anin da ka ɗauko a wani gida, in ka buɗe Suratul Kahfi za ka tafi dauɗa akan sauran sura, saboda misali kowace Juma'a ana karanta ta. To wannan daidai ne, ingantacciyar ruwaya ce. Usaid ibn Hudayr shi kan lokacin da yake karanta wannan sura a cikin gidansa, ya ɗaure dabbarsa Na ɗaure duk godiyarsa sai ga tana zabure zabure. Ko dai ɗaga kai sama sai ga wani irin girgije yana sassaukowa yana yin ƙasa ƙasa har ya fara lulluɓe shi. Sai ya maza ya daina karatu. Da aka waye gari sai zo ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce iqra Usaid fa innaha sakinatu tanzilu inda alquran. Wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito shi. Usaid, kari kai ta karatunka, wannan sakina ce take sauka lokacin da ake karatun Qur'ani. Ma'ana mala'iku ne suka yi wannan girgije za su sauka. Da Usaid ibn Hudayr ya ci gaba da karatu, kar kai mamaki da an samu wata mu'jiza ta manzon Allah, ila da yayi hannu da mala'iku. Amma sai ya ji tsoro saboda ya ga godesa tana ta zabure zabure. Yawwa, ya ce kuma yaransa suna wasa kusa da godiyar kamar za ta take su saboda fisge-fisgen da take. Za ka shi sai daina karatu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wannan sura tana daga cikin surori guda biyar da suka sauka da hamdala, godiyar Allah. Ta farko alhamdulillahi rabbil alamin, suratul Fatiha. Ta biyu suratul An'am, alhamdulillahi alladhi خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Sai wannan sura suratul Kahf, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sai ta huɗu ita ce suratu Saba, alhamdulillahi kafin Fatir Saba, alhamdulillahi alladhi lahu mulku samawati wal ard له الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. سنسي سورة فاطر، الحمد لله فاطر السماوات والأرض جعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. Duka waɗannan surorin guda biyar masu fara da hamdala suna magana wasu ni'imomin Allah. Kaga wannan alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, wannan sifofin da Allah su suka cancanci a yi masa godiya saboda su. Wannan kuma alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Halittar da ya masammai da ƙasa ta cancanci a gode mishi ta kawai ta cancanta. Sannan kuma waje ala zulumati wan nur, shi ya samar da duhu ya samar da haske. Kowane yana da lokaci, kowane yana da amfani. Ba mu iya rayuwa cikin haske zalla, ba mu iya rayuwa cikin duhu zalla. Ya cancanci a gode ma Allah ko ya cancanta. A can kuma suratu Saba sai Allah ta'ala ce alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil ula wal akhirati huwa al hakimul khabir. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake abin da a sama da wanda a ƙasa don nasa ne, ƙarƙashin ikonsa suke, cikin rahamarsa suke. Ya cancanci godiya ka wannan ko bai cancanta ba? Sai ce walahu alhamdu fil akhirah, a nan duniya a gode masa, lahira kuma godiya ta sace. Wa huwa al-hakim al-khabir. A suratu Fatir Allah ta'ala ce alhamdulillah fatiris samawati wal ard. Godiya ta tabbata ga Allah makagin halittar sammai da ƙasa. A nan kuma sai Allah ta'ala ce alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab. Duk cikin waɗannan ni'imomin da surorin nan guda biyar suka faɗa, babu wadda ta kai matsayi da daraja irin wannan saukar da littafi da Allah yi. Saboda da ya halicce mu kawai bai ba mu littafi ba, ba za mu samu ni'imarsa ta lahira ba. Da ya halicce mu bai ba mu manuwal na rayuwa ba, da rayuwarmu ba za ta yi kyau ba. Shi saka duba duk duniya inda ake rayuwa in ba musulunci, sai ga rayuwarsu kamar ta dabbobi ce, ba ta da inganci. Idan rayuwar waɗanda ba musulmi ba tana baka shawa, to zuciyarka ba ta da lafiya. Babu shakka a tsare-tsare na duniya akwai abubuwan da wasu waɗanda ba musulmi ba sun fi mu, amma in ka duba daga musulunci akwai wannan tsare-tsaren barin su muka yi. In sun fi mu tsafta, addinin mu ya fi koyar da tsafta fiye da nasu. Duk yadda kaga bature na da tsafta, kaga titi tsaf tsaf tsaf, wallahi kar ka bari kusa da shi. Kwana 5 yake bai yi wanka ba, sai goge goge kamar tsohon karuwa, ɗoyi suke yi. Sannan in ya je ban ɗaki sau 5 kashi yana nan a jikinsa don ba su tsarki da ruwa. Kaga ashe har yau dai mun fi su ni'ima a tsaftar ma mun fi su. In kana gani yana da tsari, yana da gaskiya, yana da adalci, in ya yi tsari kowane iri ne, bai yi tsarin abin da zai kai shi aljanna ba. Duniya kawai yake ba tsari, ya alamuna zahiran min alhayatid duniya wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Kaga shi tsarin sa bai kai ba.
So rayuwa wadda Qur'ani ya koya mana ita ce rayuwa, kamar yadda muka karanto a suratul Isra, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani shike gwada ma mutane rayuwa mai kakkiya wadda ta fi daidaita. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi anzala ala abdihi alkitab, wanda ya saukan ma bawansa da littafi. Kun ga a can subhanallazi asra bi abdihi, an fara da tasbihi, an tabbatar mu manzo Allah ubudiyya. Nan kuma an fara da hamdala, an tabbatar mu manzo Allah ubudiyya. Wannan shi zai nuna maka duk wani matsayi na daraja da girma bai wuce zaman ka bawan Allah ba. Manzo Allah ubudiyyar tasa, kasancewar sa bawan Allah, shi ya cancantar da shi da wannan saukar da littafi da aka yi masa. Kenan sai da Allah ta'ala ya dibi duk bayansa na duniya, ya ga babu wanda zuciyarsa ta kai tsarkin ta manzon Allah, shi ne cikakken bawa, sannan ya sauka masa da littafi. Allah ya ce walam yaj'al lahu iwaja. Allah bai sanya karkata kowace iri a wannan littafi ba. Qur'ani bai taɓa ba da labarin da yana da wani sofa ne na ƙarya ba, bai taɓa faɗin wani hukunci wanda ba daidai ba, bai taɓa yanke wata doka wadda ba adalci ba. Duk abin da ya shi ne daidai. Qayyiman, miƙaƙƙen addini ne, miƙaƙƙen littafi ne, daidaitacce ne, wato littafi ne mai istiqama, wanda yake cika zukata da imani, yake cika hankula da ilimi. Umarnin Ƙur'ani da hane-hanensa to suke tsarkake rayukan mutane, suke kammala rayuwa. Liyunzira ba'san shadidan min ladun. Allah ya sauka ma bawansa da wannan littafi ne domin ya yi gargaɗin wata azaba mai tsanani wadda take a wurinsa ga waɗanda suka saba ma dokokinsa. Wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat. Kuma don Alqur'ani yayi bushara ga waɗanda suka yi imani kuma suke aikata aikin ƙwarai, anna lahum ajran hasana, cewa suna da lada kyakkyawa, ita ce aljanna. Duk inda ka ji Allah ya ce ajran hasanan, aljanna yake nufi. In ka ji Allah ta'ala ya ce alhusna lillazina ahsanu, alhusna kuma aljanna yake nufi. To ziyada fa shine ganin Ubangiji. Ganin Ubangiji ya fi shiga aljannar daɗi. Ko a nan duniya zuciyarka tana baka waya za ka ga Ubangijin nan da ya ka, kuma ya yi halittu ba su da iyaka, da waɗanda kake gani da wanda baka iya gani, da waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba. Sannan halittun nan duk da yawan su gaba ɗaya ɗaukaka ka kansu, ya mutunta ka, ya baka daraja, sannan kuma ya maka alkawarin gidan jin daɗi da ni'ima na har abada babu yankewa. Kana son ka gan shi. To ganin Ubangiji ya fi daɗi akan zama cikin aljanna shi kansa. Makisi na fihi abada, mummunai masu tabbata ne, masu dawwama ne a cikin jin daɗin nan na aljanna har abada. Wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Kuma Alqur'ani ya zo ne don ya gargaɗi ga Yahudawa da suka ce Allah yana da ɗa, shine Uzairu. Ya gargaɗi ga Kiristoci da suka ce Allah yana da ɗa, shine Isa. Ya gargaɗi ga mushrikai da suka ce Allah yana da ‘'ya'ya, su ne mala'iku. Malahum bai mai ilimin, duk ba su da wani ilimi, ƙarya ne da jahilci suke faɗa. Wala li abaihim, kuma iyayensu ba su da ilimi. In sun ce ai mun ga iyayenmu na yi ne, iyayenku jahilai ne. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, maganan ta girma wadda take fita daga bakunansu. In yaquluna illa kadhiba, ba wani abu suke faɗa ba sai ƙarya, kuma ƙaryar mummuna. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, wa ya kai zaluncin wanda ya ƙaga ma Allah ƙarya ya ce Allah yana da ɗa ko yana da ‘'ya'ya mata? Wannan duka zalunci ne wanda bai dace ga bawa ya yi ma ubangijinsa shi ba. Fala'allaka bakhi'un.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, to wataƙila kai manzon Allah zaka halaka kanka ne kana bibiyar sawunsu. In lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa, In sun ƙi yin imani da littafin nan, ka halaka kanka saboda jin baƙin ciki da damuwa. Annabi sallallahu alaihi ya damu matuƙa. Ya zai Ubangiji na yayi magana da ni ya ce in kawo muku sako, sannan kawo muku sako ku gudu? Yana bin su a guje. Ku tsaya ku karɓi gaskiya jama'a. Jama'a, ku zo ga hanyar aljanna in nuna muku. Har Allah ya kai ga lallashin sa da ka hutar da kanka. Ba lalle ne kowa ya musulunta ba. Kai abin da an ka ɗora maka shine wa'azi da gargaɗi. Iyakar ka faɗi gaskiya. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha. Don haka malamai magadan annabawa, ku kwantar da hankalinku. Allah bai ce sai kun shirye da kowa da kowa ba. Shi yasa Annabi Musa abin da ya ce, rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Allah, ba ni da ikon kowa sai daga ni sai dan uwan nawa Haruna. Shi kadai ne in na faɗa yana bi na. Sauran duk Yahudu gaba ɗayan su ba mutanen kirki ba ne, sai abin da suka ga dama suke yi. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Allah ya ce hakika mu muka sanya abin da ke kan ƙasa ya zamo ado ne a gare ta. Duk abin da ka gani bisa doron ƙasa ado ne gare ta. Mu mutane da muka cika ƙasa ado ne gare ta. Dabbobi da suke tare da mu ado ne gare ta. Ƙwari ado ne ga ƙasa. Bishiyoyi da itatuwa ado ne ga ƙasa. Ba ka sanin haka sai ka shiga sahara. Ni na shiga wani yashi a shekarar 1988 wanda ke tsakanin ƙasar Sudan da ƙasar Chadi. Mun je yawon da'awa na ɗalibai, mu'askar Asaifi. In Allah ya so, sai da muka yi tafiya tun safe har magariba, babu gari, babu itatuwa, babu tsuntsaye, babu ɗan adam, babu komi. Ban ce babu aljannu ba su. A'a, wallahi na gane su wani aljannu ko. Ainan ne na san fassarar wata aya cikin Suratul Baqara inda Allah ta'ala ke cewa kallazi bin nan mathalul ladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi yad'unahu ila al-huda atina. Allah ramoyi ku bani aya. Wato bayan magariba sai muka rinka ganin motoci, wannan ta yi nan. Tun safe muna tafiya ba kowa cikin sunkurmin daji. Amma kuma sai bayan magariba, bayan duhu ya sauka, sai kaga mota irin motar katakon nan ce muke cikinta, sai kaga exactly ga irin ta nan tayi nan, ga mutane cikinta, ga hitillu kana gani. Kaga wata tayi nan. Sai aka ce ai aljanu ne suke ƙoƙarin su karkatar da mu ga hanya. Allah ya faɗi wannan, ku bani ayar mana. Kallazi istahwatu shayatin fil ardi hayrana lahu ashabun yad'unahu ila al-huda atina. To a tafiyan zamanin jahiliya, sanda babu irin wannan tituna na kwalta da fitilu da sauransu, to matafiya suna ganin aljannu, wani gari suke musu? Sai su rinka yada fitilu suna karkacewa da su don su cikin sunkurmin daji da su, daga can sai su halaka su. Saboda haka ba irin wannan tafiya sai da guide ƙwararre masani wanda shi ya san yadda ba titi sam. Daga baya na samu labarin Gaddafi ya musu titi guda, ban sani ba ko El Bashir yayi nasa, ban sani ba. To har yanzu akwai wuraren da in ka bi su cikin sunkurmin daji za ka iya gama da irin waɗannan. Kenan adon ƙasa shine mu 'yan adam da itatuwa da dabbobi. Wuraren da babu su, in ka shiga hankalinka zai tashi, kun baka da kwanciyar hankali, baka da natsuwa. Kai ko da garinku duk da ake kafiyu, misali aka ce an sa kafiyu 7 to 7, in ka fito ƙarfe 6 na safe kana da kwanciyar hankali a gari? Me yasa? Saboda babu adon gari, ba jama'a. To shi ne Allah ta'ala ce inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Abubuwan da ke kan ƙasa duk ado ne a gare ta. Abubuwan da muke shukawa da gine-ginen da muke yi da titunan da muke tsagawa da duk abubuwan da ke rayuwa a doron ƙasa ƙawa ce a gare ta. To amma me yasa Allah ya kawo mu wuri mai ado, mai ƙawa, mai ban sha'awa? Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, saboda mu gwada su wane ne yafi kyawun aiki a cikinsu. Don haka duk rayuwar tamu jarabawa ce. Me Allah yake so mu fito da shi? Ayyuna ahsanu amala, wa yafi kyawun aiki? Fudail ibn Iyad ya ce akhlasuhu wa aswabuhu.
Aikin da ya fi kyau shine wanda aka fi don Allah, wanda aka fi daidai da yadda Allah yake so. Saboda idan za ka yi aiki kowanne iri ne, ka tabbata niyyar ka mai kyau ce, don Allah za ka yi. Sannan ka tabbata yadda Allah yake son a yi kai, ba yadda kake so ko yadda shehin ka yake so. Duk wanda ya sa ka bautar Allah in ba manzon Allah ba ne, to ka tabbata bisa tafarkin annabi ya koya, ka tambaye shi haka annabi ya ce. Idan ba haka annabi ya ce ba, ka ce to gafarta malam, ka aje kayan ka, bani buƙata. Na shaka muku labarin Sa'id ibn al-Musayyib, sarkin malaman Makka, da shi da wani bakauyen Balarabe da ya zo fatawa. Ce gafarta malam, mace ce ta yi aikin hajji sai jini ya kubce mata, me ya kamata ta yi? Sai ce ta je ta yi duk abin da alhazai ke yi, amma kar ta yi ɗawafin ɗakin Ka'aba. Sai ce gafarta malam, akwai hujja? Ya ce eh, wannan shine abin da ya faru ga Nana Aisha, kuma wannan ita ce fatawar da manzon Allah ya mata. Sai ce gafarta malam, ina aka samu hadisin? Sai ce Abdurrahman ibn al-Qasim shi ya bani labari, ya ce ya karɓo daga Al-Qasim ɗan Abubakar Siddiqu, shi kuma ya karɓo daga yarsa Nana Aisha, daga gwaggonsa kai Nana Aisha. Sai ce gafarta malam, fatawarka ta yi kyau, hadisin ka ingantacce ne, isnadin ka lafiyayye ne, Allah ya saka ma da alheri, sai an jima. Ma ya tafi sai ido sai ya kura masa ido har ya ɓace. Ya ce inda mutane haka suke tambayar malamai, da malamai ba za su halaka su. To amma kai ka zo ka yi tambaya, malam ya ce hadisi nawa ka hardace? Wai kafin a baka ansar fatawarka sai an ji hadisi nawa ka hardace. To shi wanda ya musulunta yau, shi ko ya za a yi fatawa? Shi kuma jahili wanda ya taso daga ƙauye, bai yi karatu ko wani iri ba, a karantar da shi, ko shi ma bai da haƙƙin ya fatawa. Ko kuma ka yi tambaya, mutum ya baka ansa da son zuciyar shi, ka ce gafarta malam, ko akwai hujja? Sai jidali ce ku kore shi, ku fidda shi daga gidan masallaci, ba hujja. Ko mutum ya gina ka kan rubabbun hadisai. Wallahi na san wani malami da kusan kullum ina sa'ar in saurare shi ga azumi, ba bana kaɗai bari shekarun nan in saurare shi ga rediyo. Ba ma kama sunaye, muna faɗa dai don a faɗaka. Wallahi yana da wahala ya yi minti 10 bai kawo hadisi ba, amma har ya ƙare da wuya ya kawo hadisi ingantacce. Duk rubabbu ne na ƙarya yake kawo. To kaga wannan ka bi shi halaka halaka ka zai, saboda ba a gina addini akan rubabbun hadisai. Inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah ce mun sanya abin da ke kan ƙasa ya zamo ado a gare ta saboda mu gwada su wane ne fi kyawun aiki a cikinta. Don haka rayuwar mu ta duniya gaba ɗaya jarabawa ce. Allah yana so ya ga aikin mu, kuma ni'imomin da muke cikin su Allah zai tambaye mu. Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Duk da wannan fanka da ka kunna kana sha, ko ruwan sanyi ka sha kana jin kishi, sai Allah ya tambaye ka idan ka samu ruwa. Wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan juruza. Allah ce nan gaba kuma muna shirin mayar da duk wanda ke kan ƙasa, duk abin da ke kan ƙasa za mu mayar da shi sa'idan, ya koma faƙo, juruzan, wanda aka girbe ba komai a cikinsa. Saboda duk abin da ka san yana saman ƙasa, wata rana sai ya zan babu shi, hatta da duwatsu. Faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Duk da duwatsu sai Allah ya narke su, ya darkake su gaba ɗaya, ba ka ganin tudu bale rafi. Allah kai muna gafara a wannan rana. Na'am.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة، فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Ba da gare shi ba ne, daga shi mai kula da abin.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Allah rama yunwa ta kama ka koma.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Naqussu alayka.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Am hasibta anna ashabal kahfi war raqim kanu min ayatina ajaba. Allah ya ce to kai manzon Allah, ko kana zaton labarin ashabul kahf da ashabul raqim wani abin ban mamaki ne cikin ayoyi? Muna da ayoyi manya waɗanda sun fi ƙarfin labarin ashabul kahf, sun fi wannan ban mamaki. Amma fa tun da kana buƙatar sani, to za mu sanar da kai. Tun da an yi maka tambaya, za mu baka labari. Ashabul kahf, alkahf shine kogo. Kaga inda Larabci ya ɗara Hausa, ya ɗara sauran yare. Gafarta malam, me ake fassara kahf?
Kogo muka ce.
To garu fa?
Garu.
Algaru, garu Hira.
Eh, ai haka kogo shi ma.
To kaga ne, to suna da bambanci a karamar Allah. Algar bai wuce ɗaukar mutum guda, ɗan matsatsin wuri ne haka, kamar inda za ka laɓa in kamar wata dabba babba ta koro ka, za ka wuce, sai ka ɗan samu wani ɗan rami cikin dutse sai ka faka, shine gar. Amma kahf babba ne. Yanzu kaga su bakwai da karen su, duk kowa ya mimmiƙe ya yi bacci a ciki, shine kahf. To da Allah ce ashabul kahf, sai ce warraqimi. To me raqim?
Allo muka ce wanda aka rubuta.
Mala ya ce allo.
Wanda aka rubuta.
Wasu sun ce alƙarya, wasu sun ce rafi, wasu sun ce dutse, wasu sun ce littafi, wasu sun ce kare, wasu sun ce kuɗi, wasu sun ce a'a, wasu mutane ne arraqim. Ibnu Abbas radiyallahu anhu ma ya ce duk cikin Qur'ani na san komai banda abu huɗu: da ghislin, da hananan, da awahu, da arraqim. Wannan su huɗu ban san su ba. Ya hutar da kansa. Wai Ibn Abbas fa ke ga abin da bai sani cikin Qur'ani, amma kai ka ce ka san komai, kai awa. To Allahu a'lamu ayyu zalika kan. Allah shi ya san me yake nufi. Amma zahirin siyaki, hawa da gangarar aya na nuna cewa su dai ashabul kahf din su ne ashabul raqim. Sawa'un arraqim din allo ne, littafi ne, kogo ne, dutse ne, menene dai, su ne ashabul raqim. Wasu domin kalmar raqim, kitabun marqum ay maktub, abin rubutu, shi yasa kuke cewa allo. Wasu sun ce wai allo ne wanda aka rubuta sunayensu da suna tarihinsu da abin da ya faru gare su aka jingine a wurin. Allahu a'lamu ayyu zalika qad kan. Iz awal fityatu ila al-kahfi. Manzo Allah, ka ba da labarin lokacin da matasan nan suka nemi mafaka a cikin kogo. Kaga labarin ya fara kenan. Akwai wani sarki da ake ce Madaka Yanus, haka malaman tarihi ke cewa, wanda ya yaƙi ya rinjayi ƙasar Afasus ko kuma gari birnin Afasus daga cikin ƙasashen Rum bayan wucewar zamanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sai ya rinka shirka, kuma ya umarni da shirka, kuma ya hana a yi tauhidi. Wa'annan matasa da Allah zai ba da labarin su, su kuma mutane ne masu imani, masu tauhidi, ba su shirka. Saboda haka sai barazana kashe su. Haka sai suka suɗaɗa, suka bi dare, suka gudu, suka bar garinsa, suna neman mafita daga wurin Allah. Idh awal fityatu ila al-kahfi, ka ba da labarin lokacin da matasa suka yi hijira zuwa wurin wani kogo. Faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Suka ce ya Ubangijinmu, ka ba mu rahama ta daga wurinka, sannan ka shirya mana, ka zaɓar mana abin da shi ne shirya ga al'amarinmu. Allah, ga mun fito ba mu san inda za mu na ba. Allah, tafiyan nan ba mu da guzuri a cikinta. Allah, ba mu san ina muke da ƴan uwa masu imani ba. Allah, ba mu ma da ɗan jagora. Allah, ka yi mana mafita, kai ka san abin da ya dace da mu. Wannan ya nuna yana da kyau mutum ya gudu da addinin sai bar fitina. Duk inda kaga za a hana ka bautar Allah, a hana ka yin tauhidi, ka gudu ka bar wurin. Inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budu. Ƙasa ta tana da faɗi, kar ku yadda ku bauta wani ba ni ba. Zaka in an hana ku tauhidi wata ƙasa, to ku gudu ku je wata ƙasa. Wannan tafarki ne na annabawan Allah. Me Annabi Ibrahim ya ce? Inni muhajirun ila rabbi sayahdin. Zan gudu, zai hijira zuwa wurin Ubangiji na.
Annabi Lut shi ma ya hijira. Kai, annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babban alamin rayuwarsa shine hijira ne. Kun bai ci nasara ga da'awarsa ba sai bayan da ya hijira, sai da ya bar wurin da ake kafirci. Saboda ka baka da hujjar kana zama inda ake saba ma Allah, ana yi da kai ko ana yi gaban idonka ko ana yi bisa kunninka, ka ce kai baka da ikon bari. Me Allah ta'ala ya ce game da suke jin ana tsegumi, ana surutai? Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun, in shaytan ya sa ka dan ji daɗin labu, wa imma yunsiyannaka shaytanu fala, in shaytan ya mantar da kai, fala taqud ba'da dhikra, bayan ka faɗa ka tuno cewa laifi ne kake yi, fala taqud ba'da dhikra ma alqawmi zalim. Ko cin nama wani ake yi kana jin daɗi, can sai ka haɓo kace kai cin nama ne fa ake yi, kamata kai maza kai mu mutumin nan addu'a, afallahu anna wa anna, ghafara Allahu lana wa lahu. Jama'a, mun rufe wannan fayil, mu kama wani. Jama'a, kar mu lalata ladan mu. In sun kiya, ka tashi ka ba su wuri. Sannan wannan yana nuna mana matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Shi yasa duk da'awar da ba a ga marasa hulluna a cikinta ba, to tana da matsala, tana da matsala. In yanzu dattijai ne kawai irin su shehi gashi nan, to akwai matsala. Ya fi kyau ya zan koyo shi akwai 'yan bana bakwai masu shiga gaba, irin yadda sai dai Abubakar ya rinka yi manzo Allah lokacin hijira. Suna cikin tafiya, yana gefen manzo Allah, sai manzo Allah ya ga ya koma gaba, can kuma sai ya ga ya dawo baya, can ana tafiya sai ya dawo ne. Manzo Allah ya ce baka tsaya wuri guda, Abubakar? Ya ce wallahi muna cikin tafiya sai kawai raina in yi wasu wasi kamar ga wani abu nan zai bullo ta gabanka, sai in maza in shiga gabanka don in tare maka shi. Daga baya sai in ji kamar motsi can baya, sai in maza in dawo bayanka. Jini na fansa ne ga jininka ya manzon Allah, na yadda in mutu in dai za ka rayu. Kuma wannan shine tafarkin duk sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka suka isar da saƙon na Allah. To duk da'awar da bata da matasa a cikinta, wallahi da'awar bata da inganci, ba ta kai labari, in ta gaskiya ce, in ta ƙarya ce. Kai, duk da gwamnati ya zan rubabbi ne daga Buhari sai tsararrakinsa, wallahi ba ta tafiya. Dole ɗan jajjawo irin su Bukola, irin su Alu Maga Takarda, kun gane, in matasa matasa, sannan tafiya take yi. Kai, Alu Maga Takarda ya wuce a ce mai matashi fa.
Shekara 70.
Shi ba a bai 70 ba Ya kusa ku.
Ya kusa.
Dole ne dai tafiya yanzu akwai dattijawa masu lurawa, sannan kuma akwai matasa. Shine Annabi Lutu yake cewa alaysa minkum rajulun rashid, wa cikin ku babu masu faɗa a ji ne? To dole cikin al'umma yanzu akwai dattijawa masu faɗa a ji, sannan dole akwai matasa yan bana bakwai, yan gaya ma jini na wuce, wanda duk wanda ya ce kule za su ce cas. Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan da awarsa duk galibi matasa ne, akwai dattija ba babu su. Sai dai Abubakar dattijo ne, sai dai Usman dattijo ne, Abdurrahman ibn Auf dattijo ne. Amma kaga Abu Dhar matashi ne, kaga Jabir matashi ne, kaga Aliyu matashi ne, kaga Ibn Mas'ud matashi ne. Kai, duk mafi yawan wa'annan da su Zubair ibn al-Awwam matashi ne. Akwai wanda ba da shekara ta neman manzo Allah mubaya'a. Usaid ibn Hudayr, ko da manzo Allah ya naɗa shi gwamna kuma alƙali kuma liman, shekararsa 13. Usama yana ɗan 14 aka ce kai ne jagoran da zai tunkari super power ta duniya, ka je ka yaƙi Rumawa. Sabbai suka ce manzo Allah ya yi yaro, ya ce uban shi sanda zan aike shi Zaidu, ce kuka yi yaro, balai shi na aika. Shi yasa bayan manzo Allah ya cika rundunar bata riga ta bar gari ba, sai aka da ana cewa to yanzu kan dai tunda Allah ya yi al'amarinsa, to gaskiya rundunar na a canza mata jagora. Ya ce ni manzo Allah ya aike shi in canza? Ya ce wallahi sai dai sama da ƙasa su haɗe, amma wallahi wallahi sai Usama ya je ya yaki. Kuma Usama ya je, Allah ya bashi nasara. So rundunar manzo Allah duk irin su Amr ibn Jamuh da kuke ji, irin su Abul Qaqa, duk matasa ne. Su Mu'azu dan Jabalu, ha kai da jin dan Jabalu, eh? Su Amr ibn al-As, Abdullahi dan Amr dan As, Abdullahi dan Umar. Akwai waɗanda ma da farko ba a yadda su je yaƙi ba saboda ƙuruciyansu, sai daga baya aka ba su dama.
Saboda yanzu sun isa. To duk da'awar da bata da irin wannan matasa, sunanta matatta. Sunanta shi za ku iske mai gaskiya da mai ƙarya, inda yana so da'awarsa ta yi rayuwa, to matasa yake nema. To kai ko matashi, idan Allah ya ka cikin da'awar sunna, da'awa ta gaskiya, to ka gode ma Allah, don irin ku ne ake so su zama sahun gaba. Amma da sharaɗi guda: ku zama masu bin umarni, ba masu bin son zuciya ba, ba masu yin gaba da ra'ayinsu su yi abin da suka ga dama ba. Idan kuna da rajulun rashid, kuna da mai gaya muku ga abin da ya kamata, wanda shi ba irin ku ba ne, shi yana da hula bisa kansa, wataƙila har da rawani. Innahum fityatun amanu bi rabbihim idh awal fityatu ila al-kahfi. Allah ya ce lokacin da matasa suka yi hijira zuwa wani kogo, faqalu rabbana atina min ladunka rahma, suka ce ya Allah, ka ba mu rahama daga wurinka, wa hayyi lana min amrina rashada, Allah ka saman mana da dalili wanda zai shiryar da mu ya gyara mana addinin mu da duniyar mu. Abu biyu suka yi: sun ɗau mataki, shine sun yi hijira. Na biyu, sun koma ga Allah. Saboda ka ko kai riko da sababi, to kai addu'a. Kar ka ɗauka abin da kai kaɗai ya isa. Za kana kasuwa, ka buɗe shago, sannan kuma ka buɗe kai addu'ar shiga kasuwa, sannan ka ce Allah ka bani sa'a, Allah ka bani ciniki. Za kana gona, ka ɗauki kalme, Allah ka bani lafiyar noma, ka bani sa'a. Don wani sai ya je sai ya fara amai, sai ya zube, sai a kwaso shi a yi gida, bai noman ba. Wani kuma ya fara, sai maciji ya laɓaɓo cikin haki ya sare shi, ko kuma ya sara ma kafarsa kalme, sai ya yi wata 3 yana jinya. So duk abin da za ka yi, ka nemi sababi. In ma mata za ka je aure, ya kai matashi, ka ɗan shace gemu, ka shace abin nan, ka karya hula, ka sa riga mai kyau, ka fesa turare, amma ka yi nafila, ka yi addu'a, ka ce Allah ka bani sa'at. To abin da Allah ya musu sai ce fadarabna ala azanihim fil kahfi sinina adada, sai muka buga kunnuwansu, muka hana su jin abin da duniya take ciki, muka sa su kai wani irin bacci wanda ba su jin abin da ke gudana. Fil kahfi, suna nan cikin kogon, sinina adadan, shekaru masu yawa. Allah zai faɗe su can gaba. Ka duba mutum ya zo ya kwanta da hantsi da sunan zai ɗanyi ƙailula, wai ya tashi zuwa bayan la'asar, dare ya bai tashi ba, a waye gari bai tashi ba, dare ya koma yi, a koma wayewar gari, a yi sati guda, a yi wata guda, a yi shekara guda, a yi shekara 7, a yi shekara 70, a yi shekara 100, a yi shekara 170, a shekara 300, shi na yana ta bacci kun bai mutu ba. Abinda kawai Allah ya yi, fadarabna ala azani, sai Allah ya toshe jinsu. Don in kana ji ba za ka yi wannan dogon baccin ba. Inda kunnuwanka suna aiki, to wani abu zai tada kai. Shi yasa kunne shine abin da yake ragewa bayan kayi bacci. Hawas ɗinka gaba ɗaya za su rabu da kai. Za ka yi ta minshari, ba ka gani, ba ka jin ɗanɗano. Ko kana ji? In kana bacci ma, kamar ɗakin samari su bakwai, su takwas, za su yi ta tusoshi, ba sa ji, su ta sake iska, wari ya cika ɗakin, amma duk suna bacci ba su ji. Sai dai sun waye gari, kowa ya ga cikin shi ya kumbura. Kai samari, ku roƙi Allah samun lafiya, ku roƙi Allah ya ba ku ikon yin aure. Allah ta'ala ya ce fadarabna ala azanihim, sai muka buga kunnuwansu, muka bugu akan kunnuwansu. Kaga shi yasa idan mutum ya yi bacci bai tashi ya sallar asuba ba, mi manzo Allah ya ce? Zaka rajulun bala shaytanu fi udhunai, shi ɗaya ya kwarara masa fitsari a kunne. Ka kwanta ba alwala, bare maganin wanka, kazami ɗaya ke kwanta dai bai wanka ba dai tukuna. Duk da samari ba san wannan ba, don su wankan su can ƙarshen dare ne, in sun tashi sun ɓata katifa da tabarma. To kai wanka kafin ka kwanta. A wankan nan kai alwala, sannan kai shafa'i da witiri, sannan kai addu'o'i ka tofa. Ya za a yi shi ɗaya ma fitsari a kunne? Ka rinjaye shi. To amma ka zo tuyi yanda ka zo, ka farma katifa, ka kwanta, ka yi ta minshari, sai shi ɗan ya laɓaɓo, sai ya ma fitsari a nan, ya ma fitsari a nan. Shi kenan ba za ka ji kiran sallah ba. Ba maganin ƙiyamun laili, sallar asuba ma ba za ka yi ba. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا التي ثم بعثناهم، sannan sai muka tayar da su bayan waɗannan shekaru, Lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labisu abada, domin mu sani mu gwada ma mutane cikin rundunar guda biyu wane ne ya fi kirge tsawon zaman da suka yi. Sun daɗe suna barci, amma da suka wayi gari tsammanin su ranar da suka kwanta ranar suka tashi. Ko suka ce kai, watakila fa maricin nan ba ta ila fa jiya ne muka kwanta ba yau gari. Amma a can cikin gari mutane sun daɗe da jin labarin su, an shekara da shekaru ana labarin su cewa sun tafi sun ɓace, ba a koma jin ɗuriyar su ba. An yi labarin su, an rubuta ga littafai, an karanta, shikenan sun ɓace, Allah kaɗai ya san labarin su. Kwatsam sai ga su sun bayyana bayan an yi kakanni da jikoki da tattaɓa kunne, bayan duniya ta ci gaba, an gina birane. Kaga da duk wanda shekara 300 da ɗoriya sannan ya dawo Sokoto misali, ai kaga dai su Ahmadu Bello ba zai gane su. Yana gane Arkilla ga wannan nama fa Polo Club, duk mun zama tarihi wannan lokacin mun ruɓe. Wasu daban zai tarar, gidaje daban, tituna daban, makarantu daban, ababen hawa ma an ci gaba. To shi wannan yana ganin cewa jiya ne muka kwanta, da ya shigo gari sai ga wani bambanci daban. Allah ce lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labisu amad. Shin cikin rundunar biyu wa ya fi iya kirge tsawon lokacin da suka yi suna bacci? Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Allah ce mu ne muke shirin baka labarin su na gaskiya. Wannan ya nuna an daɗe ana labarin su ba da gaske ba, ana ba da labarin su ba yadda yake ba, amma Qur'ani zai ba da labarin su na gaskiya. Innahum fitya, su matasa ne, samari ne, amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, muka ƙara masu shiriya. Domin wa zidnahum huda, in ka je wurin irin su sawi masu rubabbun labarai, sai ka ji an ce wai shiriyar da Allah ya ƙara musu, suna tafiya ne sai suka ga wani mafarauci, sai kare mafarauci ya biyo su, sai suka ɗauki dutse suka jefe shi, sai karen ya ce don me za ku kore ni, da ni da ku duk addinin mu guda, ai kafin ku yi imani da shekara 7 ni musulmi ne, don ku bari in raka ku ni ma in gudu da addini. Da yau shi kuma kare ya zama mai addini. Sannan sai Allah ya ce mai
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين.
Ha'ula'i qaumuna.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Allah ya ce wa rabatna ala qulubihim, muka ɗaure zukatansu, muka ba su haƙuri, muka sa suka riƙe imani gam, suka ce tauhidi sak, shirka suka ce sunna sak, bid'a shine wa rabatna ala qulubihim, muka ɗaure zukatansu suka tsaya gam ga imani, ba su ja, ba su ja da baya. Idh qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard, lokacin da suka miƙe suka yi tsaye suka yi jawabi suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard, mu ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasa, lan nad'u min duni ilaha, ba mu kiran wani abin bauta in ba shi ba, mu mun saki kowa mun kama Allah. Laqad qulna idan shatata, idan har muka kuskura muka yi shirka to mun faɗi magana wadda ta yi nisa daga sawaba, wadda ta yi nisa daga gaskiya, mun bi daji mun lalace. Kusa wani abin mamaki, wai a wannan aya sufaye suka samu hujjar kiɗa da rawa da bugun ƙirji da suke.
Dan Allah, yanzu yadda muka fassara ayan nan, kun ji akwai inda kiɗa da rawa ya shigo? Wannan fa in ji Imamul Qurtubi, ba wai yau ba, tun can can zamanin da, sama da shekara 1000 da suka wuce. Qurtubi ya ce wasu sufaye sun yi hujja da wannan aya, iz qamu, wai sun miƙe, suka ce ai wannan tsayin da suke da tattakawa da bugun ƙirji da rawa da buga ganga, wata cikin wannan aya suka same shi. Yace wa huwa ta'alluqun batil, wannan hujja ce batatta, sun rataye ga aya rataya wadda bata dace. Kai har ma ya kai ga ɗauko magana daga Ibn Tarsus, ya ce ai wannan abin da suke yi, arraqs wa tawajud, na abin nan rawa da dalilo da bugun ƙirji da sauransu, ya ce ai sun samo shi ne daga ashabu Samiri. Lokacin da Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah, Musa Samiri ya ɗauki ɗan raƙumi, ɗan maraƙi, ya yi masa siddabaru, ɗan raƙumin yana kuka. Ya ce sannan ne sai mutanen da Musa suka kama rawa ma wannan ubangijin na shirka. Ya ce daga nan aka samu abin da sufa yake yi na rawa da bugun ƙirji da sauransu. In ji Imamul Qurtubi, ya ce ya ɗauko karɓo daga wa? Daga At-Tarsusi. Allah ya ce haula ya qaumun ittakhadhu min duni aliha. Mutanen suka ci gaba da cewa ga mutanen mu can su riƙi wani Allah abin bauta. Laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin, ina ma da suna da hujja bayyananna da za su kafa akan wannan abin da suke yi. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhib, wa ya kai girman zalunci irin wanda ya kaki ƙarya ya jingina ma Allah, ya ce Allah na da ɗa, ko ya ce Allah na da wani kishiya wanda ya kamata a bauta ma ba shi ba. Wa idai tazaltumuhum, to tunda kun kaurace masu, wa ma ya'buduna illa Allah, kun kaurace ma duk abin da suke bauta, Allah kadai kuke bauta. Wannan fa matasan suna taɗi ne, suna kan hanyar zuwa wannan kogon. To fa'awu ilal kafi, ku zo mu yada zango cikin kogo, yanshur lakum rabbukum min rahmati, ku tabbata Allah zai samu muku da wata irin rahama, zai shimfiɗa muku rahama daga wurinsa. Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, Allah zai samu muku abin da shi yafi sauƙi a gare ku. Don haka lafiyar ku da addinin ku da imanin ku da rayuwar ku duk Allah zai tsare muku. Mu dai hijira mu bar wannan mutane shirka mu koma inda ba su wurin su ba. To sai Allah ya ci gaba da bayanin zaman su cikin kogon. Wa tara shamsa idza tala'at.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Wa tara shamsa idza tala'at, Allah ya ce kana ganin rana a lokacin da take hudowa, tazawaru an kafihim, tana karkace ma kogonsu, za ta lemi ne sai ta bi ta ɓangaren dama. Haskenta idan ya zo baya zuwa direct zuwa ga kogon, don idan hasken ranar da zafinta yana bugun su, al'ashi'a wannan rays na rana, to za su rinka cuta masu. Sai Allah ya sa idan rana ta zo sai ta buga ta gefen dama. Wa idza gharabat taqriduhum dhata shimal, idan ta je faɗuwa kuma sai ta bar su ta gefen hagu. Da yawan malamai sun ce taqriduhum ay tatrukuhum, idan rana ta fito haskinta baya zuwa direct, idan ta je faɗuwa haskinta kuma baya zuwa ga kogon direct, gefe gefe yake zuwa. Wasu malamai suka ce a'a, yusibuhum shay'un minha li islahi ajsadihim, rana in ta zo wucewa to akwai nau'in hasken da take buga musu. Kun san zafin rana da haskinta duk suna da tasiri ga lafiya da rayuwar ɗan adam. Inda gaba ɗaya hasken bai kai gare su to wurin zai zama gum, kuma zai sa su kasa samun iskan shaƙa mai kyau sai su farka. Kuma Allah yana so su daɗe suna bacci. Wa hum fi fajwatin min, Allah ya ce suna ci wani sarari a cikin kogon. Don haka wuri ne mai yalwa, babban wuri ne, wani bai matsi wani ba balle su takura, ba kamar ɗakin matasa ba, ɗakin samari. In za ka suke ɗakin yaro guda ne amma sun taru su bakwai ko su 10 a cikinsa. Zalika min ayatillah, wannan abin da ya faru yana cikin ayoyin Allah. Man yahdillahu fa huwa al-muhtad, wanda Allah ya shiryar to kaji wanda a shiryayye. Wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida, wanda duk ya bata to ba za ka saman masa da wani majibinci wanda zai shiryar da shi ba. Nan masu sufaye suka ce suna da hujja cikin wannan aya.
Suka ce domin Allah ya ce wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida, wanda Allah ya batar baka samu masa waliyi mai shiryar da shi. Wannan ya nuna in kana son ka zama shiryayye sai ka samu waliyi wanda kan rataye ma. Kaga dai lake lake ko? Gashi Allah ya ce man yahdillahu fa wal mutadi, sai suka aje wannan. Wa man yudlil sai ka koma gefen batan da yake su daman batan ne abin da ya dame su. Wa tahsabuhum ayqazan.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Wa tahsabuhum ayqazan, ai babu lokaci ne kan wannan aya kamata mu kwana. Wa tahsabuhum ayqazan, Allah ya ce in ka kalle su zaka yi tsammanin a farke suke, saboda ba su ma yi kama da masu bacci ba, kowa ya mimmiƙe ya buɗe ido. In ka gansu tsammanin kake kawai sun yi kwanciya ce ta mai hutawa ana fira duk tsawon shekaru din. Wa hum ruqud, suna kwakwance. Wa nuqallibuhum zata al-yamini wa zata shimal, muna jujjuya su ɓangaren dama da ɓangaren hagu, domin inda sun tsaya ɓangaren dama kawai wata 6 jiki zai rube. Saboda haka sai Allah ta'ala ya juya sunan, ya juya sunan, saboda bi saboda kada jikinsu ya rube. Amma cikin hikimar Allah, duk da sutur da ke ga jikinsu ba, gashin da ke ga jikinsu ba, ba abin da ya canza, ba su yi hurhura ba, gashin jikinsu bai yi abin nan, bai fito ya lib lib har ya rufe musu jiki ba. Kun gane ko? Kai duk da yawun wannan miyan bacci, yawun wannan da ke fita bakinka, in na kwana 2 ya taru misali, ai kaga mai yawa ne. Duk sai Allah ta'ala ya kare su daga wannan. Wa nuqallibuhum zata al-yamin wa zata shimali wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasid. Allah ce shi kuma karen su yana nan ya miƙe hannayensa, ya miƙe ƙafafunsa, yana hutawa bil wasid ta farfajiyar ƙofa, bakin ƙofa can suna ƙurya, shi kuma ya da bakin ƙofa kamar matsayin mai gadi shekara 309. Law ittala'ta alaihim, Allah ce da ka leƙa ka gansu, lawallaita minhum firaran, da ka zura da gudu, wala mulita minhum ru'ba, da ka cika da tsoron su, saboda ba ka yadda cewa wai su ne waɗanda suke waɗannan shekaru suna bacci. To labarin Ashabul Kahfi bai ƙare ba. Akwai labarin yadda suka farka, da yadda suka samu kansu, da yadda suka aika neman abinci, da yadda suka gano dai cewa lallai suna wani zamani wanda ba nasu ba, da kuma yadda Allah ta'ala sake karɓar rayuwarsu, ya mayar da wannan aya, wannan kissa ta zama a matsayin aya ga duniya wadda ke gwadin ƙudurarsa da ikonsa, cewa yana tayar da matacce duk sanda ya so, yana kuma raya wanda ya so, sannan da ranka ma yana iya sanya maka wata aya wadda ba ta matattu ba. Abin da makaranta bisa ga sawaba, Allah ya ba mu ladar, sai ya ba mu iko aiki da shi, da mai kuskure ko tuntuɓe harshe Allah kai mana afuwa, Allah kai mana gafara.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن